Ok, wato ita dai insurance wata takarda ce da gwamnati ta gabatar, gwamnatin tarayya, akan cewa yana cikin doka ga ababen hawa, mashin ne, a keken napep ne, mota ne, hatta jirgin sama ma, ya kasance kada ya hau kan hanya sai idan yana da insurance. Ma'ana ita wannan insurance da ake kira third party insurance ko, don muna da insurance kala biyu ne: akwai comprehensive insurance, akwai kuma third party. To mafi ƙarancin wanda gwamnati ta yarda da matuki ya yi amfani da shi shine third party. Abin da yasa ba a tsananta akan comprehensive insurance ba, saboda yawan kuɗinta, tana da kuɗi sosai, wanda ke kuma ɗan Najeriya mai amfani da abin hawa ba kowa bane zai iya mallakar shi wannan comprehensive insurance. Shi yasa gwamnati ta takaita akan third party insurance. Shi hanyoyin da ake bi wajen wannan insurance, na farko tukuna sai ya kasance abun hawanka ya mallaki takardu na gwamnati wanda gwamnati ta amince ta yarda da shi, cewa kamar vehicle license na mota kenan, kamar road worthiness na mota, kamar proof of ownership certificate na mota, ya kasance kana da su a motan ka tukunna, domin ba za ka ɗauki mota kai tsaye katsai ka ce kai ka je ka mata insurance ba tare da waɗannan takardun ba. A'a, sai ka tanadi duk takardun da gwamnati ta amince da su tukunna. To da shi ne za ka je wajen kamfani masu yin insurance ka ce kana son a yi maka insurance ɗin motanka, masu insurance kuma za su yi ma insurance. Su wannan insurance ɗin akwai kamfani ba iyaka, suna da yawa, domin dai akalla waɗanda na sani sun fi 50 ana da su, suna da ofis wurare da yawa a cikin Najeriya nan. Kuma da yake nan Abuja headquarter ne, kusan duk wani kamfani da ake da shi wurare jihohi a nan Abuja suna nan. Shi amfanin wannan third party insurance shine, ma'ana idan kana kan abun hawa sai Allah ya kiyaye sai hatsari ya zo ya faru tsakaninka da wani, to amfanin wannan third party insurance ɗin, kamfanin da suka yi maka wannan insurance ɗin, to za su yi amfani wurin gyara ma wancan wanda ka samu hatsari da shi insurance, shine third party ɗin. Kai da ka buga ba za su gyara ma motanka ba, amma shi wancan ɗin da ya kasance motar ka ta dake shi bisa ga tsotsayi haka, aka bincika aka gane cewa wannan abu ne wanda Allah ya kawo, to shi wannan kamfanin insurance ɗin shi zai ɗauki nauyin gyara ma wancan wanda ka ɓata mota, za a gyara mai motan shi. Ita wannan insurance ɗin ana yin ta shekara-shekara ne, shekara-shekara ake sabanta ta, wata 12 kenan. So kaga insurance ɗin kuɗi daban-daban ne, hawa-hawa ne. Private car 15,000, motar da ake kasuwanci da ita daga bakin ƙaramar mota zuwa bus zuwa pickup ana biya musu 20,000 20,000 ne idan suna ɗauke da jan namba. Kamar yanzu ita wannan bus ɗin ko kuma pickup tana ɗauke da blue number, to 15,000 ne za a biya mata, ba 20,000 ba ne. Idan kuma tifa ne haka, truck, manya-manyan motoci, so ana biya musu 100,000 ne. Hukunci wanda bai wannan insurance ɗin ba, a cikin dokokinmu na aiki na yau da kullum, cikin laifuffukan da muke kawo mutane da shi ga direban da bai da wannan insurance ɗin, akwai horo na musamman, tanadin kuɗi da aka sa zai biya gwamnati akan rashin yin wannan insurance ɗin. Da yake a ɗan sabanta kundin dokokinmu, ban san nawa ne ake biya a hali yanzu ba, amma akwai kuɗi tara da shi wanda bai wannan insurance ɗin ba aka kama shi bai da ita, da zai biya gwamnati wannan tara.